Barka da shigowa cikin wannan tasha mai albarka, tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Kamar da yadda muka saba kawo muku shirinmu a kowane irin lokaci, to ma ga mu ɗauke da wani katafaren shiri game da shahararren mawaƙi Nura M Inuwa a cikin wata katafariyar waƙa wacce yi a wannan shekara ta 2026 mai ɗauke da sunan Badiya. Badiya waƙa ce ta musamman, kamar yadda kuka sani, ni ma haka na sani. To amma tana ɗauke da wani sinadari na musamman a cikin waƙar. Mai sauraro, biyo mu domin jin wannan wanne irin sinadari waƙar ta ɗauke da shi take ɗauke da shi. Saboda haka, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa, wato yadda da zarar mun ɗora manhajar mu za ta iske ku a duk inda kuke a faɗin Najeriya da sauran ƙasashe baki ɗaya. Mai sauraro, za mu shiga cikin wannan shiri kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba domin fayyace muku irin tsarabar da muka zo muku da ita yau. Amma baya ga haka, masu sauraro, kada ku manta, Nura M Inuwa ya kasance mawaƙi na musamman wanda duniya take ta yabansa. To amma wani irin tsaiko da ake ta kawowa game da wannan shahararren mawaƙi, wato Nura M Inuwa. Nura M Inuwa shi kaɗai ne mawaƙin da ya kasance babu kamarsa a wannan nahiya, wanda shi kaɗai ne ya ɗauki gasar lashewa, wato ta fitowa a zakarin masu waƙa na Hausa. Ya ɗauki lambar yabo ɗaiɗaiɗaiɗai har wajen guda huɗu, domin dukkanin shekara shi ne yake lashe zangon. Kuma Nura M Inuwa ina ɗaya daga cikin zakakuran mawaƙan da dole a yabe su, domin irin daɗewa suna cin zamaninsu. Nura M Inuwa ya yi waƙoƙi da dama waɗanda idan ka duba su ta fuskar tunani, za ka iya cewa Nura M Inuwa yana da hasken tunani da zurfi, domin irin tunaninsa, yanayin yadda rayuwa take kasancewa. Ya yi waƙoƙi da dama, domin a ciki akwai wata waƙa wacce ya yi Rigar Aro, domin Rigar Aro tana nuna yanayin yadda tsarin rayuwa yake gudana. To amma wannan mawaƙi duk da haka ya yi namijin ƙoƙari, saboda irin yadda ya taka rawar gani a kowane irin zamani da ya wuce. Ya samu abubuwan ban mamaki da ban al'ajabi ƙwarai da gaske. To amma wannan mawaƙi yanzu gashi ya kwanta dama, amma waɗansu suna yin yadda suke so, ba sa iya duba irin abin da zai je kuma ya dawo. Masu sauraro, kada ku manta ku dinga yi mana like, sannan ku dinga yi mana sharing domin ƙara mana ƙwarin gwiwa da karsashi wajen kawo muku shiri a kowane irin lokaci. Kada ku manta, idan kuna buƙatar waƙoƙi na musamman, wato bidiyo da kuma audio, da kuma samun rahotanni akan fitattun mawaƙan nan na wannan zamanin, to ku kasance da tashar mu a kowane irin lokaci, za ku iya samun fitattun waƙoƙi da kuma rahotanni na musamman. Masu sauraron mu, Nura Inuwa ya kasance ya yi wannan waƙa ta Badiya domin ya haska irin yanayin da ya riska a wannan lokaci. Amma kada ku manta, za mu muku bayani game da wannan shahararriyar waƙa nan gaba. Mai saurare, waƙar Badiya ta ƙunshi abubuwan al'ajabi ƙwarai da gaske, amma da farko ka fara sauraron wannan waƙa domin jin irin katafaren wato wa'azin ta zo mana da shi mai amfani. Saboda kama sauraro, kada ku manta ku dinga aje mana comment a cikin wannan dukkanin bidiyoyinmu domin sanin ra'ayinku akan tasharmu game da duka kuma bidiyoyin da muke ɗora muku a kodayaushe. Mun gode da sauraro tare da fatan Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairinsa, amin.